Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗan uwa, barka da kasancewa da Arewa Top TV a wannan lokacin. Muna mai masu roƙon ku, idan baka mana subscribe ba, ka mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alaman ƙararrawa. Idan kuma bidiyon mu ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan ku danna mana share saboda wasu su samu daman kallo. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne yadda za ka hana a yi hacking ɗin account ɗinka na WhatsApp. Yanda mutane suke yawan ƙorafe-ƙorafe kan cewa wani yana hawa musu WhatsApp, ko kuma an ƙwace musu WhatsApp, ko kuma numban ku ya zo da ɗaya da wani kuma ya zo ya hau WhatsApp ɗinka. To, ga hanyar da za ka bi ka kare WhatsApp ɗinka, kuma ba za yiwu a wani ya ma hacking ba, sai dai in ya san wannan code ɗin naka. Da fari dai mu je zuwa ga WhatsApp namu. Bayan mun je ga WhatsApp ɗinmu, bayan mun shiga WhatsApp ɗin, mu danna wannan hash hash guda ukun nan. Daga nan sai mu je setting. Daga setting kuma sai mu duba account. Bayan mun je ga account, sai mu je two step verification, wannan kenan. Bayan mun zo two step verification, for adding security, enable two step verification, which will be request pin when you register your phone number with WhatsApp again. To, da farko sai mu je mu enable. Bayan mun zo, to pin guda shida za mu sa. Bari mu gwada: 1 2 3 4 5 6. Again sai mu yi confirming pin namu: 1 2 3 4 5 6. To, nan kuma za mu sa email ɗinmu ne. In case of cases, wata rana idan muka manta pin namu, sai mu danna, sai mu sa wannan forgot ɗin, sai mu sa email ɗinmu. Daga nan kuma sai a turo mana pin ɗin, sai mu sa. To, matuƙar dai in dai ka sa wannan, to ba wani wanda zai zo ya ƙwace ma account, ko kuma wani ya hau ma, ko kuma wani ya samu daman yin hacking ɗin WhatsApp ɗinka. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu. Muna mai tunatar da ku, idan baka mana subscribe ba, ka mana subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa.